An bayyana ƙasar Amurka a matsayin ƙasar da wankin hula ke shirin kai ta dare kan yaƙin da take gudanarwa da ƙasar Iran. Mai fashin baki kan harkokin diflomasiya a Najeriya, Ambasada Ismail Ahmad ne ya yi wannan hasashen a matsayin martani biyo bayan buƙatar da Amurka ta nuna na umartar ma'aikatar tsaron sirrin ƙasar na ta sake ƙera mata makamai saboda sun yi ƙaranci a yayin da take ci gaba da fuskantar Iran.
Gaskiyar magana, a yanzu Amurka ta shiga tsaka mai wuya. Makamanta lallai da suka yi ƙasa zai iya janyo mata kuma ta yi asarar wasu wurare da ake gan tana da iko da su tun duniyar da, kuma ta hana ruwa gudu akan irin waɗannan abubuwa. Shi ya sanya suke ƙoƙarin su nemi hanya da za su fice daga yaƙin Iran ɗin, a samu a yi makamai cikin shekara 2 ko 3 a mai da iya ma ko da iya abin da aka yi asara ne. Domin zamanta a matsayinta na Amurka kuma ba ta da makamai, asirinta ya tonu, wanda mutane da kuma ƙasashe suna ganin cewa idan har suna da makamai masu linzami, Amurka ba ta iya kare kanta ba saboda makamanta sun yi ƙasa daga misali kamar da kusan kaso 50 da wani abu cikin 100, wanda kuma shi kanshi Trump ana ganin ya ji haushin ma yadda bayanan suka samu suka fita. Shugaban sojoji, chairman na Joint Chief of Staff, General Kane, ana bayanin cewa yana ta tuntuɓar manyan jami'an gwamnatin Amurka a samu a gama wannan yaƙi na Iran. Saboda haka ko a iya nan zaka iya cewa Iran ta yi nasara ƙwarai da gaske wurin hana kawo ƙarshen wato gwamnatin da suka kafa a 1979, kana kuma shaƙe wuyan Amurka da ta yi misali a bakin tekun Hormuz. Babu irin abin da Amurka ba ta amfani da shi ba ta wurin buɗe, amma abu ya gagara. Gashi nan dole dai a teburin diplomasiya za a buɗe tare da abubuwan da Iran ta gindaya. Saboda haka wannan za a iya cewa Amurka na cikin barazana ƙwarai da gaske a cikin harkar yaƙin Iran ɗin da kuma sauran ƙasashen da dama ake zaman doya da manja tare da su.